Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarki Muhammad Sanusi na biyu ya ce jihar Kano ce ta assasa tushen nasarorin kasuwancin Aliko Dangote da Abdulsamad Rabi'u. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sarki Muhammad Sanusi na biyu ya kalubalanci kalaman mataimakin shugaban kasa Kashin Shatima da ya yi kwanan nan kan Aliko Dangote da mai kamfanin BUA Abdulsamad Rabi'u. Sarkin ya jaddada cewa Kano ce ba Lagos ba ta assasa tushen kasuwancin attajirin Afirka Aliko Dangote da hamsakin ɗan kasuwa Abdul Samad Rabi'u. Business Desk ta rawaito cewa Sanusi na biyu ya yi wannan bayani ne yayin da yake jawabi ga membobin ICSAN, inda ya bayyana tarihin Kano a matsayin cibiyar kasuwanci da kuma matatar fitattun 'yan kasuwa. A cewarsa, Dangote da Abdulsamad sun taso ne daga al'adar kasuwanci mai zurfi ta Kano ta daɗe tana da ita kafin daga bisani suka faɗaɗa daulolin kasuwancinsu a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe. Waɗannan 'yan kasuwa sun tafi Legas ne domin faɗaɗa harkokinsu da kuma koyon abubuwa daga yanayin kasuwanci da ke can, ba domin koyon yadda aka fara kasuwanci tun daga tushe ba, in ji shi. Ya ƙara da cewa Kano ta daɗe tana samar da fitattun 'yan kasuwa da masu zuba jari, yana mai cewa tarihin kasuwancin jihar ta taka muhimmar rawa wajen gina wasu daga cikin manyan attajiran Afirka. Daily Post ta wallafa cewa ana kallon kalaman sarkin a matsayin martani ga abin da Shettima ya faɗa yayin taron tattalin arziki da ya janyo masu zuba jari a jihar Legas. A taron, mataimakin shugaban ƙasar ya yaba da yanayin tattalin arziki da shugabanci a jihar Legas, yana mai cewa Legas ce ta samar attajirin mutumin mafi arziki a Afirka. Legas ce ta samar da attajirin Afirka, ba Kano ba. Aliko Dangote ɗan Lagos ne, hakan kuma ba Kano ta samar da mutumin na biyu mafi arziki a Afirka ba, Abdulsamad Rabi'u, in ji Kashim Shettima. Mataimakin shugaban ƙasar ya yi wannan furci ne yayin da yake jaddada gudumawar da jihar Legas ta bayar ga tattalin arzikin Najeriya da kuma rawar da take takawa wajen bunƙasa kamfanoni masu zaman kansu da samar da arziki. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.